صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا الله ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a wannan majalisi mai albarka, wanda idan ba ku manta ba, yanzu muna muku bayani a game da cewa wanda suke manzon Allah gaba da ƙiyayya bisa ga cewa hanyar da manzon Allah zai bai kira mutane suna so su hana wannan hanya. Shi kuma manzon Allah yana so bisa ga dinga kiran mutane tun da Allah ya umarce shi. Wannan muka ji cewa daga ɗaya daga cikin wanda ya fara kiran ya dinga sa mutane kar su bi wannan addinin manzon Allah, muka faɗa muku cewa shine akwai Abu Lahab. Wanda idan manzon Allah yana ce mutane su ce la ilaha illallah za su samu babbar rabo, sai ya ce ai la yaghurrannakum hadha an dinikum inna ma yuridu an tatruku ibadatillah sul Uzza. Kawai dan wai ku daina bautar Lata Uzza ne kisa ake ce muku za ku samu babbar rabo. To dai abin da yake yi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya damuwa da haka. Manzon Allah ya ci gaba da kiran mutane. Yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. To dai haka mutane suke tunani, suke lura, suna bincike wane ne wannan ke kushe shi. Mutane suka ji, suka ji, suka gano cewa ashe wai amman ma manzon, ai amman ma Muhammadu ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Yanzu amman shi ke mishi hassada da gaba. Su gano cewa haƙiƙa Abu Lahab ya cika, ya tabbata cikakken maƙiyin Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Saboda halayen shi yanda yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amin shi yana kushe shi. Su gane Abu Lahab ya cika maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba dai haka Abu Lahab yana kushe manzon Allah, manzon Allah da ya ci gaba da kiran mutane. Wanda dai burin shi manzon Allah ya ga cewa a to mene amfanin kiran mutane ana ce musu kaza, manzon Allah ya bari, manzon Allah da ya ci gaba. Abu Lahab suka zo na suka yi mitin cewa suka shawara abin da za su yi ya kamata su kai ƙara gujin wanda ke gujin shi. Domin gaskiya in dai Muhammadu ne ba za mu iya samun shi kai da kai bai yi abu kaza ba. Wanda mu je gujin Abu Ɗalib wanda ke gujin shi mu kai mishi ƙara. A ce to aje. Bayan haka an je gujin Abu Ɗalib, aka tambayi Abu Ɗalib, aka kawo mishi ƙara manya-manyan Ƙuraishawa bisa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Suka ce ai Muhammadu ga ƙaran da muka kawo, ya ce mene? Yana zuwa yana zagan allolinmu, yana cewa ai addinin iyayen ba addini ba ne, kuma yana faɗan cewa ai mu mahaukata ne, domin abin da ba zai iya kare ma kanshi wani abu ba sai kuka kare mishi, ba zai iya suturta kanshi ba sai kuka suturta shi, abin da ba zai iya komai ba sai kuka mishi. Yana kyaman allolin kuma yana sa mutane su kyama. Suka ƙara abin da za su ƙara. Daga nan shi dai Abu Lahab, Abu Ɗalib an kawo mishi ƙara, sai Abu Ɗalib ya ce a kira mishi Muhammad, cewa a kira mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Daga nan Abu Ɗalib ya ce hakika manya-manyan Ƙuraishawa, shugabannin manya-manyan Ƙuraishawa sun zo sun kawo ƙara a game da abin da kake yi, cewa kana kiran su bisa ga su dinga kyamatan allolansu, gumakan da suke bauta ma, kana kyama, kana cewa ai su mahaukata da suke bin wannan addinin. To dai a ganina kana kiran su bisa ga su wannan addini naka, tunda sun kawo ƙara ne, a ganina ina ganin ka bar shi haka, ka daina kiran nan. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalla sama, ya kalla rana, sai ya ce a tarawna haza shams, cewa shin kuna ganin wannan ranan?
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ya ami, law wada'at ash-shamsu fi yamini wal qamaru fi yasari ma taraktu hadha al-amr hatta azhara Allah ta'ala aw ahliku fi dalbihi. Cewa ya kai Amina, kana ganin wannan ranar? Sai ce ina ganin ta. Daga nan sai manzon Allah ya ce da a ce za a ɗauki wannan ranar a samu ita a hannun dama na don ta narkar da ni, to ba zan ba wannan al'amuran ba. A ɗauko kuma wata saboda sanyinta da sandare da ni, wannan al'amarin dai ba zan bar shi ba har sai dai in mutu, ba dai in ba wannan al'amarin ba. Manzon Allah ya fara kuka. Daga nan Abu Ɗalib zai ce, sai Abu Ɗalib ya ce imdi ala amrika wa fa'al ma ahbabta fa wallahi la uslim kal shay'in abadan. Cewa ta gaba da wannan al'amarin da kake yi, ka yi abin da kake so, domin wallahi ba zan taɓa bari mutane su cutar da kai har abada. Sai manzon Allah ci gaba da wannan abin da yake. Haka su sun kawo ƙaran cewa ana manzon Allah ne. Shi kuma Abu Ɗalib ya ce manzon Allah ya yi abin da yake so kuma ya ci gaba da abin da yake yi. Daga nan ma Abu Ɗalib ya wasu baitoci, yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baitoci cewa wallahi lan yasulu ilayka bi jam'ihim hatta uwasi da fi turabi da fina. Cewa wallahi lan yasulu ilayka bi jam'ihim, ni na rantse cewa ba za su taɓa iya cutar da kai ba a gabana, ina ganin cutar da kai ba, sai da ina mutu hatta uwasi da fi turabi da fina, har sai na mutu a haka kabari na an sana ƙasa. Lokacin na mutu kenan ina kabari, ba dai a gabana su iya cutar da kai ba, ba su isa ba, duk taron rundunar da jama'an su ba za su iya cutar da kai ba a gabana, in ji shi Abu Ɗalib. Ya ci gaba da cewa famdili amurka ma alaika gadabatin abshir wa qarrabi zaka minka uyuna. Cewa famdili amurka ma alaika gadabatin, ci gaba da wannan al'amarin da kake yi cikin kwanciyar hankali, ba wanda zai takura maka, ci gaba da wannan abin da kake. Abshir wa qarrabi zaka minka uyuna, cewa kai bishara, zuciyanka ta kwanta, idanunka su kwanta, mana dai komai na kai kwanta cikin kwanciyar hankali, ba wani zai takura maka, ka ci gaba da wannan abin da kake na kiran mutane. Ya ce manzon Allah wa da'autani wa za'amtu annaka nasihi wa laqad sadaqta wa kunta qabla amina. Cewa wa da'autani wa za'amtu annaka nasihi, ka kira ni inda wannan addini naka ne, ka kira ni, kuma wa za'amtu annaka nasihi, ka faɗa min cewa kai kana min nasiha. Kuma daga nan ya ce wa laqad sadaqta wa kunta qabla amina, wannan magana kake kiran mutane su yi maganan gaskiya kake, ka faɗi maganan gaskiya, da mata kai amintacce ne, amini ne, mun sani, to ka faɗa abun bi ne, gaskiya ne. Ne shi Abu Ɗalib ne ya ci gaba da cewa wa aratu dinan qad arabtu bi annahu min khayra adiyanil bariyati ɗina. Cewa wa aratu dinan qad arabtu bi annahu, to ka zo da addini wanda addini ya kasance min khayra adiyanil bariyati ɗina, shine fiyayyen addinan da mutane za su bi akan wani suke, shine fiyayyen addinin da za su bi, da shi Abu Ɗalib. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Da nan ya ci gaba da cewa laulal malamata aw khidari subbata tawajjatani samhan bizaka mubina. Cewa laulal malamata aw khidari subbata, da ba dan abubuwan da nake tsoro kwara biyu ba, ina tsoron mutane su dinga zargina, aw khidari subbatan kenan, mutane su dinga zargina cewa yanzu ni ina matsayin yayan mahaifinka, mahaifinka ya haifi ɗa, yanzu kai ya haife ka kuma yanzu in bi ka. Da ba dan ina tsoron wannan zargin mutane su dinga zargina ba, au zargi su fita ko a dinga zazzagina ba, a ai lokacin ta ni san hambi za ka bi na, da ka same ni mai sauƙin kai da gudu zan bi baina da wannan addinin naka. Me fa gaba mutanen suka yi me faru shi ma Abu Ɗalib, dan mun zo gaba mun zo za mu je me faru.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.